Abin mamaki, ya aka yi Sunday Igboho, wanda ya yi iƙirarin korar Fulani daga jihohin Yarbawa zuwa arewaci, ya riga Fulani ficewa daga jihohin Yarbawa zuwa Kwatano? Kowa dai ya san cewar Sunday Igboho a satin da ya gabata ne aka kama shi a Jamhuriyar Benin Republic, wato Kwatano, inda yake shirin ficewa ƙasar Germany tare da matar shi. Ya wuce ƙasar Kwatano, an damƙe shi a can. A baya dai in za mu iya tunawa, ya ce duk wani ɗan Fulani sai ya bar ƙasar Yarbawa ya koma arewacin Najeriya, ya koma inda ya fito, saboda wai suna haddasa musu tashin tashina a wannan yanki nasu. Cikin hukuncin Ubangiji sai ga Sunday Igboho ya riga Bafulatani ficewa daga ƙasar Yarbawa zuwa arewa, shi ya tafi zuwa Kwatano, a inda can aka damƙe shi. Ana tuhumarsa da mallakar fasfo na bogi. Me za ku iya cewa da wannan al'amari? Wasu suna ganin cewar wannan hukunci da aka yi masa a Kwatano yana da alaƙa da cewar Buratai shi ne wakilin Najeriya ko kuma ambasadan Najeriya a Jamhuriyar Benin Republic, wato Kwatano. To koma dai menene, mu Allah ya ba mu zama lafiya a Najeriya. A ƙarshe dai ina so ka danna mun subscribe ko kuma ka danna mun subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma kun subscribe tun a baya, ku taimaka ku like ku share bidiyon mu. Mun gode.